Assalamu alaikum.
Kamar yadda jaridan Gaskiya TV ta wallafa a shafinta, wani tsoho mai shekaru sama da 100 ya ba wa baban budurwa kuɗi ya tilastawa baban budurwan kashe aurenta akan lallai sai ya aure ta.
Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu ingantattu sahihai. Mun gode.
Wanda ya rawaito wannan labarin shine Comrade Abba Sani Fantami. Suna yarinyar Hafsatu Sa'adu. Suna zaune a garin Rawaya da ke karamar hukumar Bungudu, jihar Zamfara. Yarinyar bata wuce shekaru 20 da kaɗan ba. Kafin auren yarinyar na farko, wannan tsohon da a lokacin ya haura shekaru 90 ya nemi aurenta a wurin baban yarinyar, ita bata ma sani ba. Bayan an yi auren, sai dattijon ya dinga ba wa mahaifinta kuɗi akan lallai sai ya saki yarinyar, shi kuma ya aure ta. Tsohon ya ba wa mahaifinta kuɗi masu yawa. Ya je kotu ya shigar da ƙara akan lallai a raba auren 'yar tashi da matashin, tare da yin ƙaryar cewa bai san lokacin da aka ɗaura wa 'yar tashi aure da saurayin ba. Tsohon ya yi amfani da maƙudan kuɗaɗe da yake da su wurin kashe mata aure, inda ya kashe sama da 600,000 a kan shari'ar, har alƙalin kotun ya kashe auren. A lokacin tana da yarinya guda, tana kuma ɗauke da wani cikin. A yanzu haka shekararta 4 tana zaune a gida, bata san matsayin aurenta ba. Duk da kasancewar tana son tsohon mijin nata. Dukkanin mutanen gari kowa yana tsoron tunkararta ya ce mata yana son ta saboda kuɗin da tsohon yake da su. Ita kuma yarinyar ba ta son tsohon, ballantana ta yadda ta aure shi. Mahaifin yarinyar ya gaji da zaman da take yi a gida, yana so ya ƙara yi mata aure. Tsohon ya yi wa mahaifin nata barazanar cewa lallai in dai zai sake ɗaura mata aure to da wani, to zai ɗaure shi, kuma duk sai ya biya shi kuɗaɗen da ya bashi da wanda ya kashe auren shari'ar. Wannan dalilin ya sa mahaifin ya haƙura, babu yadda ya iya, domin bai da hanyar da zai iya biyan kuɗaɗen. Dalilin haka ya sa yarinyar ta taso tun daga garin nasu ta je har cikin birnin Gusau ta kai ƙara ofishin Human Right. Aka kirawo mahaifin nata da tsohon da sauran mutanen da lamarin ya shafa. Daga ƙarshe dai yanzu haka hukumar Human Right, wato hukumar kare haƙƙin bil'adama, ta ɗauki alhakin sake ɗaura wannan yarinyar aure da duk wanda take so. Ga duk mai buƙatar jin cikakkiyar tattaunawa da yarinyar da iyayen nata da tsohon, zai iya duba shafin jaridar Mai Biredi TV. Ku danna mana subscribe domin samun ingantattun labarai, tatattun labarai, sannan kuma tasha ne da ya ƙunshi ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma abubuwan ban al'ajabi. Mun gode.